Suna da alaƙa da ƙungiyar Freemasonic, wannan mummunar ƙungiya ta Dajjal. Suna daga cikin ansaru Dajjal, babu ko shakka. Na taɓa ba mu tarihi na Spanish La Liga da Spanish Kings Cup, asalinsu da yadda suka fara da yadda suke har zuwa yau, wanda wannan yana nuna maka babu musulunci ciki. Ƙoƙarin kafa ƙwallon aka shiga garin Granada, wanda suke kira Granada, aka riƙa kashin musulmi, ana musu yanka rago sai da aka kashe kowa. Waɗanda suka sallama kuma aka sanya su cikin jirgin ruwa, aka je can tsakiyar ruwa aka birkice jirgin suka mutu. Daga nan aka ƙirƙiro abin da ake kira April's Fool. Wannan April Fool ɗin musulmi ne wai an ka maisuwa shashasha. Aka ce to ku tattaru ku bar ƙasar Spain, mu sa ku cikin jirgi mu kai ku wata ƙasa, mu ba ku wani fili ku yi shari'a ku ta musulunci. Suka ce sun yadda. Aka sa su cikin jirgin ruwa, sai aka ce sun zama samnoni. Sai da aka kai tsakiyar ruwa sai aka birkice jirgin aka kashe su. To duk shekara ta zagayo daidai wannan date sai an yi biki na April Fool, wanda shine musulmi da yawa suke ta yi. Ana dariya, ana izgili. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana siffanta munafukai, ya ce idan suka haɗu da muminai ƙalu amanna, su ce mai imani. Idan ko suka keɓantu da shaidanunsu fa sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wani gurin su ce anu'minu kama amana sufaha. Ibn Kasir ya ce ya'ani bi zalika kama amana Abu Bakrin wa Umaru, la haula wala quwwata illa billah. Wai wawaye su ne Abubakar da Umar, kamar yadda munafukai suke faɗi. To izgili ne, ana yi ma musulunci izgili baka sani ba. Aka zo aka kashe mutanen garin Garnada, aka kashe miliyoyin musulmi a cikin ƙasar ta Spain. Sa'annan aka zo gari Ishbiliya, wanda ake kira Sabila a yau, aka dasa ƙwallo. Ma'aikata na railway da sauransu su ne suka farar da ƙwallon lokacin naɗa wani ɗan ƙaramin yaro a matsayin sarki na ƙasar ainihin Spain, sarki Andalus, wanda ake kira King Alfonso the Third. To a wannan lokacin ne sai aka ce a mishi bikin ƙwallo. Aka yi mishi bikin ƙwallo na bashi sanda da kuma naɗa shi sarauta. Wannan bikin na ƙwallo shi ake kira Spanish King's Cup, shine asalin shi. Bayan an kakkashe musulmi, an wulaƙanta addinin musulunci, bayan an kwashi alkur'ani an zuba cikin ruwa, bayan an kwashi littattafan musulunci ai musu wulakanci. Wasu littattafai fa cikin bola, cikin jibji ake jefa su. Ana yi musulunci wulakanci nau'i daban-daban. Daular musulunci wadda ta fi shekara 500, an rosa masallatayen musulunci. Kana jin an ce Real Madrid, a ce Real Sociedad, a ce Real Valladolid, a ce Real Murcia, a ce Real Zaragoza, a ce Real Sporting Gijon. Real, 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 wannan kalmar mata Real me take nufi? Wallahi asalinta ma kafirci ce. To balle daɗa Catalonia, wanda jiha ce wadda nan kiristanci ya yanke cibi, da nan aka yi kutun-kutun, aka kullu makirce-makirce na ganin cewa an gabaya da musulunci da tarihi kyakkyawa na musulunci a ƙasar Spain. Manyan malamai da rubuce-rubucen da suka yi nan Catalonia. Shi yasa ko gabajensu na wasa akwai a tambari wanda ke nuna Christianity, wanda su ba su maraba da wani musulmi ya yi sporting nasu. To amma yau a ce wata ja'iha, wani basiba ta farma ɗaya daga cikin waɗanga kulab-kulab ɗin da ake ambatawa, za ka ga musulmi da yawa sun dafe kai. Idan ku aka ci ƙwallo, za ka ga sun haɗa kuɗi sun je sun so sa sun yanke ko? Ga wurin tafsirai idan ana neman agaji ₦5 ne ake bayarwa. Mutane kalilan ne suke da dukiya irin ta su As-Siddiqul Akbar.
To amma kuma tare da haka wani ma tsohuwar shi na can kwance tana miƙe-miƙe, samu 500 a je a sai mata magani ta sha, tana malaria, ya ƙi sayi. Ya tara kuɗi a zo a yi biki a yi murna, Ronaldo ya ci ƙwallo ko Messi ya ci ƙwallo ko Rooney ya ci ƙwallo ko wane ne ya ci ƙwallo, a yi ta taɓe-taɓe ko? Wanda ya fi son ƙwallon nan fa da mahaifiyar shi. Akwai wanda mahaifiyar shi na asibiti, an ɗauka ta faɗi, za a kai ta asibiti ana final. Bai iya barin kallon ƙwallon, ya je kallon ƙwallon ya kammala, aka cinye su, ya dawo ya iske kuma uwa Allah ya karɓe ta. To ya za a haɗu kiyama da shi da mahaifiyar? Kuma sun azurta 'yan ƙwallon, sun azurta 'yan wasannin, sun kasance ɗaya daga cikin mafi arzikin mutane a doron ƙasa. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyar ba za ta tashi ba sai ya kasance mafi arzikin mutane su ne bara gurbi, mutanen banza waɗanda ba wani abu suke samarwa muhimmi ga al'umma ba. Ba Farfesa ne mai ƙera jirgin sama ba, ba Farfesa ne mai samar da magunguna ba, ba Farfesa ba ne mai diba lafiyar mutane. Ƙwallo ɗaya ce za a azawa ya ruga da gudu yana biyar yana shurawa. Da musulunci ya ce a yi ƙwallon nan, da duniya ta la'anci ƙwallo la'anta mai girma. Don da an ce Annabi ya kawo ma mutane abin da suke ta halaka, wani ya je a shure shi ya faɗi ya jimu, wani ana ruwan sama a yi ƙwallo, ana sakowa da suno, ƙanƙara na zuba ana ƙwallo, da an ce Allah ya wahal da mutane. To amma da yake aikin duniya ne, aikin Yahudu ne, daidai ne, don da masu komai nasu daidai ne.